Mai rige-rige wurin aikin alheri. To shi wannan da mustahabi da wajibi duka tsarewa yake yana yi, da makaruhi da haramun duk baya yi. To sai aka faɗi falalansu. Wannan ana iya mai azaba a kabari, shi zalimun li nafsihi zai iya shan azaba a kabari, musulmi ne. Shi kuma muqtasid, shi yana kasancewa alhamdulillah yana samun aljanna ta daidai gwargwado. Amma sabiqun bil khairati bi iznillah, Allah ma ya kira shi mai rige-rigen alheri ne shi. Wannan kaga hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, al jazaa'u min jinsil amal. Shi wannan kar ma ka tambayi me za a yi mishi, irin darajar shi da falalan shi, wannan ba a magana. Saboda me? Shi makaruhi ma baya yi, mustahabi baya bari ya wuce shi. Abin an ce mi yi, eh, duka zai yi, da mustahabin da wajibi. An ce ba a so, eh, za a bari, da makaruhi din da haramun din. Don haka yana da kyau mu ɗauki ɗabi'an yin mustahabai, saboda wannan ilimin da za mu yi ji yanzu an nuna mana matsayin mustahabi ne, bi ma'ana shi duna zalik, bai kai waɗancan ba, amma ga malamai shi yana iya zamowa faradul aini, faradul kifaya ne su mai da hima. In wani yayi a al'umma ya ɗauke masaura, shine abin da ake nufi. Amma duk da haka ya fi ibada fa na nafilfili. Kama wurida anil Imam Ahmad rahimahullah annahu qala: ta'allamu al-ilma wa ta'limuhu afdalu min al-jihadi wa ghairihi mimma yutatawwa'u bihi. Kame da ma da matsala a cikin gida, zaunar da wuri mutane makwabta su riƙa shigowa ko da su ɗaya mako ne kana karantar da su, amma kar ka zauna babu karantarwa. Abin da ka sani ma zai tafi. Kamar rijiya dai da aka sani, rijiya in ba a ɗiban ruwanta ma sai ta daina ba da ruwan, saboda idanuwan ruwan sai su tattoshe. Amma ana ɗiba sai sabo ya ta fitowa, ana ɗiba sabo na fitowa. To haka ilimi yake, kana bayarwa ne yana daɗa ƙaruwa. A lokacin da kake bayarwa daɗa zama yake kuma a ƙwaƙwalwanka. Saɓanin kuɗi, in kuɗi ne kawai gare ka, ƙila zai kana ta zuba ruwa kana bayarwa sai su ƙare. Amma shi ko wannan ƙaruwa yake, kana bayarwa yana ƙaruwa, saboda albarkan da aka sa ma ilimi. Kowa ya niyyan yin haka, domin shine da'awar salafiya za ta samu gata a yawata ilimi. Ilimin kuma na gaya musu ya manzon Allah ya kawo addini, ba son zuciya ba, asalin rayuwar musulmi. To sai ka ga haske ya zo ma al'umman. So da yawa mataye su suke kawo nasara fa a cikin mutane da izinin Allah a da'awa. Idan ba za mu ilmantar da matayenmu ba, abubuwan ba sa tafiya. Idan matarka ba ɗaliban ilimi ba ne, kai kaɗai ne ɗalibin ilimi, kullum rikici za ku yi ta yi, kullum. Kwanan nan wani yake ban labari, yake cewa matan wani cikin ɗalibai da masha Allah ya fara himma wurin neman ilimi, ya fara barin gemu, ya fara ɗage wandon shi, ta fara kokawa fa. Ta ce ita ba gaskiya ba ta gane wannan ba. Shi kuma mutum ne ɗan kasuwa wanda yake ɗan boko da ya haka, mutum harkan boko yake da sauransu. To amma Allah da ikon shi, dalili ya sa ya fara zuwa yana sauraron karatu, sai ya fara fahimtar cewa to da da yake ta ɗan karatu ana ɗan koya mai abu ɗaya ya tashi, ai ba karatu yake ba. Yanzu ne ya fara karatu wanda yake taɓa rayuwan shi, dole ya canza mai rayuwa. To sai matar ta fara kuka. To idan ka yi ƙoƙari ita ma ka jawo ta, ka kai ta wurin karatu, abin da kake sani shi take sani, sai ka ga ba ta ganin baƙon aikinka. Aikinka ta san yadda asalin shi yake, me yasa kake yi ma ta sani, sai ku tafi tare. Ka ɗauki Muhammad bin Abdul Wahab ka cokal ƙasar Saudiya, wanda ya Kitabut Tauhid, ya yi al'usulus salasa, wanda jihadin shi ya tabbatar. Aka samu malamai da suke yin hidima ga addini, matayensu da izinin Allah sun ba da gudunmawa, su ma sun tsaya sun shiga fannin ilimin. Kaga Nasiruddin Albani, aka ce shi kullum koka take yi, baka da lokaci ka huta. Ya nuna ai shi yana wannan aiki tun kafin ya auro mahaifiyarta fa, tun kan ya auro uwarta yake wannan aiki, tun kan a haife ta.
Sai ta shiga ita ma taimaka mai. In ya gama littafi sai ya bata, ita kuma sai ta tara ta yi mai faharis content wanda littafin ya kunsa. Shafi na kaza littafin nan ya kunsa al'asul al'awwal, sai ta rubuta. Shafi na kaza ya kunsa al'asul sani, a ƙarƙashin shi ya yi magana akan yan bid'a, sai ta rubuta. Haka sai ta fito mai da shi. Shikenan sai ya zama yanzu suna aiki tare. Ba kishiyantan shi take ba, a taimakon shi take. To shi yasa sai mun koma mun je mun jawo matayenmu su ma sun ɗauki hanyar nan na ilimi, sai ka ga mun tafi tare, sai ga mun tafi tare. Amma babu ƙarfi a rana guda ka tirsasa mata, mace ba ta iya wannan ba. In ka tirsasa mata sai ta ajiye ma abinka. Amma da dabara insha Allah za ka ga ta ɗauki hanya. To wannan na faɗe shi ne saboda ya taimaka mana wurin tabbatar da al'asulul awwal ɗin nan. Saboda in matarka na da matsala a nan akwai matsala. Ban lokacin da muke Dammaj, da muka tafi Yaman karatu, gari ne, ƙauye ne, ba ko wutar lantarki. Haka nan za ku yi ta fama, kayan jikin kuma ba guga, haka nan za ku yi ta zama kamar zamanin da aka koma. Amma karatu ne a rana ya fi darasi 50, sai dai ka gaji kawai ka tafi. Ana yi a nan, ana yi a can, littafai kowane fanni ana yi, sai dai ka je wanda za ka iya ɗauka ka yi. Kullum safe da rana da daddare har kowane lokaci. Mataye su suka fi kawo ma ɗalibai matsala, saboda mace sai ta ga ka ita ta shiga takura, gida a takure, ƙananan gidaje bayan da sun saba da yalwatattun gidaje. Ga mutane daga Amurka, ga mutane daga Ingila, ga mutane daga Faransa, ga mutane daga ko'ina sun zo da matayensu. Wani likita ne ya aje aiki ya zo neman ilimi, wani mai ɗan kasuwa ne ya haƙura da kasuwanci ya zo neman ilimi. Haka nan dai mutane daban-daban. To yawanci mata su suka fi kawo matsala ga ɗalibai. Kai, mu tashi mu bar wurin nan, ni ba zan iya zama ba, kullum a takure, kullum kaza, kullum kaza. To wanda Allah ya bashi nasara ya iya shan hankalin matar ta goyi bayan aikin, ita ma ta bazama wurin neman ilimin da ba da shi, sai kaga shi ya samu kwanciyar hankali, lafiya lau. To shi yasa sai kun yi haka. In ba kun jawo matayenku cikin wannan fannin ba, to sai ku ga akwai tangal-tangal za a yi ta yi. Wa nahnu qad adrakna ba'da kibari as-sin. Malam ya ce mun riski wasu daga cikin masu shekaru dattawa bi baladina haza, a wannan gari namu, min al'amma, daga cikin mutanen gari ma kawai, ba ma ɗalibai ba, sai ka samu ya hafazuna ba'd mutunil aqida, kawai sun haddace wasu mutun na aqida. Kawai mutanen gari ma sun haddace al-usulus salasa. Yace kal usulus salasa, kamar littafin al-usulus salasa, dama bai da yawa. Wa kashfi shubuhat, sai ga kashfi shubuhat fi tauhid ma mutum kawai dan kasuwa ya haddace, ba ɗalibin ilimi ba, amma kawai. Wa tauhid, da kitabut tauhid, sai ga mutum ya haddace shi gaba ɗaya. Wa yahfazuna adabul mashi ila sala, da adabul mashi ila sala shi ma duk sun haddace su. Wa kullu hadha min athari da'wati al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah wa min barakatiha. Duk wannan na daga cikin albarka da tasiri na da'awan Muhammad bin Abdul Wahhab da albarkanta, saboda shi ya wallafa waɗannan littafan. Shi da sarki sun haɗa gwiwa suka yada addini cikin ƙasar, sai ya zamo littafin shi ya shiga kowane gida. To kun ga akwai abubuwan da suke taimaka ma da'awa saurin tafiya. Wani lokacin Allah ya so yakan bayar da wannan sa'a. Wa qarqarar Imam Sa'ud bin Abdul Aziz al-Awwal, Imam Sa'ud shi shugaban ƙasa na farko na ƙasar Saudiya, ya ƙarrara wannan a riƙa karanta waɗannan littafai da za mu ji. Wal Imam Faisal bin Turki, da Imam Faisal bin Turki, dirasatu hadhihi al-kutub ala jami'il masajid bid dawlati saudiyya. Yace dukkan masallatai a riƙa karantar da waɗannan littafan a ƙasar Saudiya, ana ta koyan waɗannan littafan. Don haka yana da kyau a yaɗa su, a sa waɗanda suke masu iko su ma su zo su fahimci abin. Mu ba faɗa muke mu ƙwace musu kujera kamar yadda Ikwan ke yi ba. Mu muna so ne da su da wanda suke mulka su fahimci abin, su ci gaba da yi. Sai yake cewa hafizahum Allah Hafizaha Allah, walillahi alhamd. Allah ya tsare mana wannan gari, godiya ga Allah. Alkibaru wasigar, da manya da ƙanana, wal amma wa talabatul ilmi, da mutanen gari da ɗaliban ilimi. Kama yu'rafu zalika kathirun mimman i'tana bi hazihi al akhbar, kaman dai wanda duk wanda ya himmantu da waɗannan labaran ya san haka, kuma ya san hakan na faruwa a cikin ƙasar Saudiya. Wa kasirun min kibarus sinni almawjudin al'an, da yawa daga cikin masu shekaru da yau suke da rai. Wa hadha huwa sirru alwahid fi baqa'i hadhihi albilad. Wannan shine sirri mafi girma ko sirri guda ɗaya wanda yake sanya wannan gari na tauhidi ya tsaya a yadda yake ɗin nan, naqiyatan, tatacce, min adranil bid'i, daga sauran wato ayyukan bid'o'i, daudan bid'a da tsatsan shi. Wannan sirrin na duk gida an haddace littafin nan, shi yake kawar da waɗannan bid'o'i. A falau lam yakun al'amma ala ilmi bi aqidatihim, da a ce jama'an gari ba su da ilimin aqidarsu, lafasha fihim shay'un min al-bid'i wa shirkiyat, da wani abu na bid'a da shirka ya yaɗu cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Walakin ilmu hisnun hisnun hasin, wato ilimi shine garkuwa wanda yake tsare su, wa dir'un matin, kuma shine wato kaman garkuwa ko silki, abinda zaka sa ba zai taɓa ma jiki ba in cuta ya zo. To wannan ilimi shine duk ya kare su daga wannan. Min man tahassana fihi wuqiya sharran kasiran, duk wanda ya sanya a jikin shi, to sai Allah madaukakin sarki ya tsare shi daga sharri mai yawa. Littafan su ne garkuwa da suke tara mutum daga sharri. Don haka in mun yawaita tauhidi cikin mutanenmu, sharri zai ragu cikin mutanenmu. Duk neman ilimi ne. Wa tariqatul lati yunalu biha al-ilmu yas'abu an nuhaddidaha. Hanyar neman ilimi zai yi wuya mu ce dukkan hanyoyin mun gama gaya muku a wannan zama namu. Bi haythu inna kulla shakhsin yakunu multaziman bittiba'iha, ta yadda za a ce kowane mutum sai ya bi wannan hanyar kafin ya sami ilimi. Walakin ahsanu turuq fi nazarina, amma dai yana babbanta ne da babbantan yanayin mutum da yanayin garin shi, kuma gari da yanayin wurin. To ta nan ne za mu ce littafi kaza da kaza ya dace da mutanen gari kaza, gwargwadon yanayin garin. Wal halatu taqribiyya fi nazarina haza, wato abin da zai fi kusantar da ilimi, sannan sai su shiga kutubu sitta gwargwadon yadda dai aka karrara. In a gefen fiqihu ne, su ma gwargwadon yadda aka karrara. In a gefen nahawu ne, shi ma gwargwadon yadda aka karrara. Za ka fara yi da muqaddimatul ajrumiyya misali, ka zo ka yi mutammimatul ajrumiyya kuma. Wasu kuma bayan wannan sukan zo su kawo wannan na baitocin waƙa, wasu kuma ba sa kawo shi kai tsaye, sai ka shiga wannan littafin na ba shi nan, sunan shi ya kwanta mini. Kafin ka shiga alfiya kenan, in ka yi shi ne sannan sai ka shiga Alfiyatu bin Malik, gwargwadon yadda makarantar suka karrara. Amma bin Usaimin ma ya ce mutum mai hazaƙa in yayi muqaddimatul ajurumiyya ma kai tsaye zai iya yin alfiya in yana da saurin fahimta, ya samu sharhi mai kyau.
Ɗan Hisham kenan.
Na?
Na ce ɗan Hisham kake nufi ta mutu.
Eh, na Ibn Hisham. Shi fa littafin Ibn Hisham, a Qatrun Nada. Eh, Qatrun Nada wa Ballus Sada. Wasu sai bayan shi sannan sai ka shiga Alfiyatu bin Malik, wato gwargwadon yadda aka karrara a fannin. To shine nan Imam Sa'ad yake ba mu shawara, gwargwadon yanayin gari, gwargwadon yanayin abin nan. In kuna iya tambayan malami ya gaya muku yaya ya kamata, la'akari da yanayin garin da dawon, sai ya ce gashi littafi kaza, sannan kaza, sannan kaza misali. To shine nan yake ba mu shawara. Muqarraratul fann alladhi yashtagilu bihi, wanda zai shagaltu da shi. Fa in taghayyara, fa in ta'azzara aw qasara alaihi hifzahu lafzan, in yayi maka wahala ka haddace wannan abin lafazi lafazi, falyukarrirhu kathiran, Sai ya zamo kana karanta shi so da yawa.